Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Taskar Ajali na biyar, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake ce masu sauraro, salamu alaikum. Idan ba ku manta ba kuma kuna biye da mun karanta muku littafin Taskar Ajali na ɗaya da na biyu da na uku, kai har ma da na huɗu. Yanzu gashi za mu shiga cikin littafi na biyar kenan. In ba ku manta ba, a littafi na huɗu ya ƙare ne a babi na 16, wanda babi na 16 ya ƙare ne a inda macijiyar nan ta bushe da wata mahaukaciyar dariya mai kama da saukar kwaran kwasa wacce babu daɗin ji. Sannan ta ce, "Yaro, ka bar ganin mun yi gumurzu har na tsawon wannan lokaci ban sami nasarar hallaka ka ba. To ka sani cewa shirina babba ne, yanzu nan kuma zan nuna maka hakan, domin murucin kan dutse ce ban fito ba sai da na shirya." A nan littafi na huɗu ya ƙare, yanzu za mu shiga littafi na biyar kenan. Taskar Ajali littafi na biyar, babi na 17. Kafin Darusi ya buɗi baki ya ce wani abu, sai macijiyar ta dako tsalle daga inda take, ta kawo masa mugun hari irin na ɗazu a karo na biyu. Maimakon Darusi ya daka tsalle da baya, sai gaba a sama ya dira akan tsakiyar kan macijiyar, ya hau kawunanta da jelanta da sara. Ai kuwa sai gashi yana daddatsa su, jini na tartsuwa da feshi. Babu shiri macijiyar ta rinka kurma uban ihu, da ƙyar ta samu ta yi dungure da jikinta a ƙasa, ta yi wurgi da Darusi can gefe ɗaya. Kawai sai ta rikide zuwa ainihin siffarta ta aljana. Tunda Darusi yake ratsa manyan dazuzzuka a rayuwarsa, bai taɓa yin arba da aljana mai tsananin girma da muni ba kamar wannan aljanar. Siffarta kala biyu ce, ta aljanu da dodanniya. Da yawan mutane idan suka yi arba da ita a cikin wannan siffa, take suke faɗuwa ƙasa matattu. ‘Yan uwanta ne aljanu suke zautuwa ko kuma su kamu da matsananciyar rashin lafiya. Kai, faratan hannayenta da ƙafafunta ma waɗanda suka kasance zara-zara kuma cako-cako bakin gani sun isa su firgita mahaluki. Ko da jarumi Darusi ya dubi aljanar ya ga yadda ya yi mata raunuka a jikinta kaca-kaca, jini na ta zuba kuma tana numfashi sama-sama kamar ranta zai fita, sai ji ya kamu da tausayinta, duk da cewa ta so ta yi masa kisan gilla. Aljanar ta buɗi baki da ƙyar da wannan kai da ke tsakiyar gangar jikinta ta ce, "Ya kai wannan gawurtaccen jarumi, ka yi mini rai, kada ka kashe ni, yanzu nan zan amsa maka tambayar da kai mini. Da farko dai ni sunana Marwisa Bintu Azmir. Na kasance shugabar hadiman bokan da ya ƙirƙiri kogon Taskar Ajali. Ina rikida ne zuwa wannan halitta ta macijiya domin na yaƙi duk mahalukin da yake da niyyar zuwa kogon Taskar Ajali, na kashe shi, ko da kuwa zai je ne ba da niyyar ɗauko dukiyar mai gidana ya ajiye, kuma babu wanda ya isa ya tsallake sharri na face yana ɗauke da waɗannan taswirori guda uku masu nuni zuwa hanyar da za ta isa can kogon na Taskar Ajali. Mai gidan nan nawa kafin ya bar duniya ya shaida mini cewa ya ɓoye wannan dukiya ne domin 'yarsa ta cikinsa ta mallaki komai da kowa da ke cikin wannan duniya, kuma ko ita ce ta zo nan gabana ba tare da taswirori uku ba, kashe ta zan yi. Haka kuma idan ta zo da taswira biyu babu ta ukun, kashe ta zan yi. Wannan shine umarnin da mai gidana ya bani, kuma a kansa nake daga nan har mutuwata." Bisa binciken da ya yi, babu wanda ya isa ya haɗa waɗannan taswirori guda uku face ya cancanci ya mulki wannan duniya. Abin da ya kasa ganowa shine shin 'yarsa Ta cancanci ta mulki duniyar? Lokacin da aljana Marwisa ta zo nan a batunta, sai jarumi Darusi ya tara numfashinta yana mai daka mata tsawa ya ce, da ke da bokan naki duk kuna kan ɓata mabayani. Mulki da arziki duk Allah ke bada su. Mai gidanki bai isa ya iya hana wani ba mutuwa da rayuwa. Duk wanda ya yi nufi zuwa kogon taskar ajali face idan kwanansa ya ƙare. Na zo ne wannan nahiya taku domin na nuna muku cewa addinin da kuke yi na bautar gumaka da sauran abubuwan da kuma imani da tsafi da kuke yi duk ƙarya ne kuma ɓata ne mabayani. Ke a kanki yanzu kin ga misali tun da gashi kin kasa hana ni wucewa zuwa kogon taskar ajali. Gaba ɗaya sarakunan da ke wannan nahiya taku sun yi imani da cewa duk wanda ya mallaki wannan dukiya ta mai gidanki sai ya fi kowa ƙarfin arziki, sai ya mulki duniya gaba ɗayanta, kuma wai a ko'ina sai an yi fari da talauci, ƙasarsa ne kaɗai ba za a yi annoba ba. To ni na ƙaryata wannan tsafi kuma sai na tabbatar muku da hakan. Ba zan kashe ki ba yanzu, amma zan koma da baya na je na nemo waɗanda ke ɗauke da wannan taswirori guda uku, na yi musu rakiya zuwa can kogon taskar ajali, amma sai bayan na je can kogon na ga duk irin masifin da mai gidanki ya zuba a kan hanya don hana shiga kogon. Idan kin gama jinyar jikinki kin warke, in ya so ki sake tarata a dawowata, ko kuma idan na dawo karo na biyu. Ko daga faɗin hakan sai jarumi Darusi ya juya ya ci gaba da tafiyarsa, ya nufi hanyar da za ta kai shi can kogon na taskar ajali. Ko sau ɗaya bai sake juyowa ba ya dubi aljana Marwisa har ya kule a cikin dajin. Lokacin da ta bi shi da kallo kawai tana mamakinsa, sai da aljana Marwisa ta shafe wata 6 da kwana 21 tana jinyar raunukan da jarumi Darusi ya mata sannan ta warke, amma tabar raunukan ba su ɓace a jikinta ba. A ranar da ta ji ƙarfin jikinta, jarumi Darusi ya dawo daga can kogon taskar ajali kuma ya zo giftawa ta gaban kogon dutsen da take cikin nutsuwa da kamala ba tare da shakkar komai ba. Yana isuwa ƙofar kogon dutsen ya yi arba da aljana Marwisa tsaye a cikin siffarta ta macijiya, amma ko kallonsa ba ta yi ba, sai ta koma cikin kogon dutsen ta kulle, shi kuwa ya wuce abinsa. Wannan shine abin da ya faru a baya tsawon watanni 8 da suka shuɗe tsakanin wannan muguwar macijiya da jarumi Darusi. Lokacin da jarumi Darusi ya ga ya wuce ta gaban macijiya Marwisa lami lafiya, sai ya dubi su Salira ya fito su da hannu yana mai yi musu nuni da su taho su wuce ta gaban macijiyar. Ko daga nan haka sai Salira, Yazirina da Mujahid suka dubi junansu, dukkaninsu sai suka noƙe, aka rasa wanda zai fara shiga gaba. Al'amarin da ya fusata jarumi Darusi kenan, ya daka musu tsawa ya ce, yanzu a haka ne kuke tunanin cewa za ku iya zuwa har can kogon taskar ajali, alhalin gashi tun a matakin farko kun razana da abin da bai fi somin taɓi ba a cikin tsaro da ke kan hanya? Idan har kun karaya da dukkan jarumtakarku da ƙarfin sirrin tsafin naku, kun yi imani da cewa ababen dogaranku ba za su iya tsirar da ku ba, to ku karɓi addini na mana. Na rantse da girman Ubangiji na, in dai kuka karɓi addini na, yanzu take zan kai ku kogon taskar ajali a cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba, kuma Ubangiji na zai kare ku daga sharrin duk masifun da ke kan hanya. Kwarajin wannan batu sai hankalin su Salira ya dugunzuma ainihin, kuma jikinsu ya kama ɓari. Take suka ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zukatansu. Kawai sai Salira ta fara sakarwa dokin ta linzami ta yi gaba, sannan Yazirina ta take mata baya, shi ko Mujahid ya bi ta. Kaico, mai rabon shan duka sai ya sha shi, domin ita kazar wahala in dai aka yanka ta to fa dole ne a fige ta. Ko da aljana Marwisa ta ga su Salira sun durfafo ta za su wuce ta gabanta, sai ta kame cak tamkar gunki, ta ɗauke numfashinta. A zaton su Salira yadda jarumi Darusi ya wuce lafiya ƙalau, haka su ma za su wuce. Yazirina ce kaɗai zuciyarta ba ta amince mata da hakan ba, don haka a hannunta na dama na kan kufen takwabinta, kuma idanunta na kan kawunan macijiyar guda 71 da kuma dukkan jelunan nata, ko kiftawa ba ta yi. Sai da su Salira suka iso dab da gaban Marwisa, saura ƙirin su ɗan gota ta, Sai ta yunƙura cikin baƙin zafin nama ta kawo musu muggan sara da kawunan nata uku. Cikin tsananin zafin nama Yazirina ta daka tsalle sama ta kaɗa kan macijiyar da ya kawo mata hari da takwabinta, kuma ta take ƙafafunta a sama ta doki Salira da Mujahid suka faɗo daga kan dawakansu. Ai kuwa sai bakunan macijiyar biyu suka sari gadon bayan dawakan biyu na Salira da Mujahid. Take haƙoran macijiyar suka datse gangar jikin dawakan biyu tamkar da adda aka sare su, kuma dafin macijiyar ya sa jinin jikinsu ya daskare, suka yi baƙin ƙirin tamkar a cikin wuta aka babbaka su. Ai kuwa sai dokin Yazirina ma ya firgita ainun ya ruga zuwa cikin daji da gudu yana haniniyar doki. Cikin tsananin firgici Yazirina, Salira da Mujahid suka miƙe tsaye zumbur a tare suka kama ja da baya tamkar su ruga da gudu, amma babu damar hakan saboda ita ma macijiyar tunkarar su ta yi tana shawagi da kawunanta da jelunta a samansu. Ko da ɗayansu ya ce zai yi yunƙurin gudu, sun san cewa kawai jefa masa bakinta za ta yi guda ta lanƙwame shi, ko kuma ta cafko shi da jelarta guda ta maka shi. Ba shiri Salira da Mujahid ma suka zara nasu takubban, kuma suka ci gaba da ja da baya, macijiyar na biye da su tamkar mai kaya ya taso ɓarawo a kan gaba. Ko da macijiyar ta ga Salira sun kusan isowa inda jarumi Darusi yake tsaye, sai ta zubo musu kawunanta gaba ɗaya ta rinƙa kawo musu sara. Nan fa aka kancame da azababben yaƙi, ya zama na cewa suna kaɗa hare-haren nata da takubbansu da dukkan zafin namansu da iya yaƙinsu. Babban abin da ya dugunzuma hankalinsu shine duk sa'ad da takubban nasu ya haɗu da jikin kawunan macijiyar, sai dai su ji ƙara ƙal na tashi tamkar ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu gami da tarwatsatsin wuta, kuma ko ƙwarzanewa jikin kawunan macijiyar baya yi. Duk sa'ad da kuma suka kaucewa harin kawunan macijiyar, to fa duk abin da bakunan macijiyar ya sara, walau bishiyoyi ko duwatsu, take suke ragargajewa su farfashe, kai ka ce a cikin turmi aka dake su. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan, musamman ma da suka gane cewa ko alamar gajiya babu a tada macijiyar, su kuwa nan da nan jikinsu ya fara amsawa. Lokacin da macijiyar ta ga jaruman uku suna tunkarar kare kansu daga hare-harenta, sai ta kara da jeho musu jelunta, ta rinka kawo musu duka ta ko ta ina. Ko da ganin haka sai Salira ta yi girgiza ta zama guda 40, kuma kowace Salira da takobi a hannunta tana kare hare-haren macijiyar tana mai da martani. Duk da cewar takubban Salira ta tsafi guda 39 ba sa iya yi wa macijiyar illa, sai dai ƙarfin saran nasu ya zama lugudan duka a gare ta. Nan take macijiyar ta fusata ainun, ita ma ta yi girgiza, kawunan nata suka ƙara girma suka ninka na da sau uku. Haka ma jelun nata kuma ko ina a jikinta ya yi mugun santsi. Babu shiri duk su ukun suka ɗimauce. Damar da ta samu kenan ta mamake su da jelunta. Salira, Yazirina da Mujahid suka yi sama suka gwaru a jikin kogon dutsen. Take kan Salira ya tsage ta faɗo ƙasa sumammiya. Mujahid ya karye a hannu, ita kuma Salira ta karye a ƙafa. Kuma duk su biyun suka faɗo ƙasa a matuƙar galabaice, suna numfashi ko kyakkyawan motsi babu wanda ya yi a cikinsu, ba tare da sun sami damar iya tashi ba. Nan take aljana Marwisa ta nufo kansu su ukun cikin matuƙar farin ciki da mugun nufi domin ta yi musu kisan gilla. Ba zato ba tsammani sai kawai ta ga jarumi Darusi ya dako tsalle ya dira a gabanta riƙe da takwabinsa. Cikin razana Marwisa ta ja da baya, sannan ta rikide zuwa ainihin siffata, ta dubi Darusi cikin alamun tsananin tsoro da kaduwa ta ce, "Saboda me za ka hana ni kashe su alhalin ina kan aikina ne na cika umarnin mai gidana?" Ko da jin haka sai jarumi Darusi ya daka mata tsawa ya ce, "Saboda me za ki salwanta sauran rayukanki a banza, kina cika Umarnin matacce wanda yanzu haka ya daɗe da ruɓewa a cikin ƙarƙashin ƙasa? Ki sani cewa da ke da mai gidan naki duk kuna kan ɓata ne mabayani. Ina mai umartar ki da ki ajiye wannan tsohon addinin naku na tsafi, ki karɓi addinin gaskiya, wato addinin Musulunci. In ba haka ba kuwa, yanzu nan zan kashe ki na kawo ƙarshen zaluncinki a cikin wannan daji. Ko da Darusi ya zo nan a zancensa, sai aljana Malwisa ta taƙarƙare ta bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma sai ta murtuke fuskarta, ta dubi Darusi a fusace ta ce, "Ka bar ganin ina jin tsoronka, ka yi zaton za ka iya raba ni da addini na da iyaye da kakannina. Akan na bar gadon gidanmu gwara na rasa rayuwata. Kawai ka yi addininka, ni ma na yi nawa." Kafin Marwisa ta gama rufe bakinta, tuni Darusi ya tara numfashinta, yana mai daka mata tsawa a karo na biyu ce, "Wannan sulhu ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda na san cewa har abada ba za ki daina wannan zalunci ba. Idan na barki, na baki dama ki faɗa mini hukuncin da kika yanke na ƙarshe. Za ki karɓi addini na na gaskiya ko kuwa kin zaɓi ki mutu ne?" Kwarjin wannan tambaya sai Marwisa ta ce, "Wai shin wanda ya mutu zai dawo ne? Ra'ayina ba zai taɓa sauyawa ba, ina nan akan addini na." Kafin Marwisa ta gama faɗin abin da ke bakinta, tuni jarumi Darusi ya dako tsalle cikin baƙin zafin nama da shammaci, ya soka mata takwabinsa a makoshinta. Take takwabin ta faso bayan wuyanta, ta durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinta, yayin da jini ke kwaranyowa ƙasa bisa ƙirjinta, ta kame kamar gunki, domin tuni an zara ranta ta zama gawa. Ko da ganin wani al'amari sai Mujahid da Yazirina suka kamu da tsananin al'ajabi, duk da cewar suna cikin mugun yanayi. Sai da suka yunkura da ƙyar suka miƙe tsaye, suka ƙura wa gawar Marwisa idanu, suna mamakin yadda aka yi Darusi ya yi mata wannan kisa na farar ɗaya. Duk wannan abu da ke faruwa, Salira bata farfaɗo ba daga suman da ta yi. Ko da hankalin Darusi ya kai kanta kuma ya dubi halin da Yazirina da Mujahid ke ciki, ya tabbatar da cewa ba za su iya bata wani taimako ba, sai ya ɗimauce. Bai san sa'ad da ya ruga da gudu zuwa kan Salira ba, ya tallafo kanta, ya dubi raunin wanda bai yi zurfi sosai ba a saman kunnenta na hagu, amma kuma bai daina zubar da jini ba. Cikin hanzari ya miƙe tsaye, ruga inda dokinsa yake, ya ɗauko jakar guzurinsa ya buɗe, ya fito zare da allurar ɗinki, ya kama ɗinke mata rauni, sannan ya shafa wani magani a kan raunin. Duk da haka sai ya ga jini bai daina tsatsafowa ba, kuma har a sannan Salira bata farfaɗo ba. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin jarumi Darusi kenan, ya kasa zaune ko tsaye, ya rinka kai kawo yana tunanin abin da ya kamata yi. Ko daga nan haka sai Mujahid ya dubi Darusi a fusace ce, "Saboda me mu ba za ka zo ka taimake mu ba, alhalin kana ganin cewa duk mu biyun mun sami karaya a jikinmu, kuma jikinmu ya bugu sosai, ba za mu iya yi wa kanmu komai ba? Ko dai ka kamu da son Salira ne shi yasa ka ɗimauce haka?" Ko da jin wannan batu sai jarumi Darusi ya fusata ainun, ya daka Mujahid tsawa yana mai cewa, "Baka da hankali, baka ganin halin da take ciki ne? Duk ku biyun kuna cikin hayyacinku, ita kuwa ba mu san ma halin da take ciki ba. Shin ka manta ne cewa na yi alkawarin zai ceci rayuwarku a duk sa'ad da kuka kasa ceton kanku?" Ko daga faɗin hakan sai jarumi Darusi ya koma kan Salira ya tofa mata wata addu'a a kan raunin. Faruwar hakan ke da wuya sai jini ya daina tsatsafowa daga cikin raunin, amma kuma da Darusi ya dubi yadda take sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, saboda ya fahimci cewa jini mai yawa ya zuba a jikinta. Mafi akasarin mutanen da suka rasa jini mai yawa a jikinsu haka mutuwa suke yi, kuma ko da sun rayu sai an ba su kyakkyawar kulawa, kuma sai sun yi jinya ta ɗan lokaci sannan za su sami cikakkiyar lafiya gami da ƙwarin jiki. Jim kaɗan da tofawa Salira wannan addu'ar sai ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, tana mai jan dogon numfashi gami da buɗe idanu a hankali. Da farko cikin dishi-dishi ta ga jarumi Darusi tsugunne a gabanta, kuma fuskarsa a rufe, idanunsa kaɗai ne a waje. Sannan a hankali idanun nata suka washe, amma Sai ta ji kanta da sauran gangar jikin nata sun yi mata nauyi ainihin, ko motsin kirki ba za ta iya ba. Da ƙyar ta juya da kan nata ta dubi inda Yazirina da Mujahid suke. Kawai sai ta ga kafar Yazirina a kare har ta ɗan fara kumbura, shi kuma Mujahid hannunsa ne a kare, kuma dukkaninsu akwai alamun tsananin jikkata a tare da su. Salira ta ɗago hannunta da ƙyar ta shafi raunin nata, ko da ta ji shi a ɗinke har an shafa masa magani, sai ta dubi Darusi ta yi masa ɗan guntun murmushi a karo na farko tun da suka haɗu, ta ce, "Ina godiya a gare ka bisa ceton rayuwata da kai." Ko da jin haka sai Darusi ya ce, "Ki gafarce ni, lalura ta sa na taɓa jikinki domin yi miki magani." Salira ta sake murmushi ta ce, "Na yi farin ciki da ya kasance addininka bai hana ka taimako ba a irin wannan, domin da tuni yanzu na daɗe da zama gawa." Darusi ya yi murmushi ce, "Ai addini na yana da adalci kuma baya son zalunci. Na sani cewa ba za ki iya komai ba yanzu da kanki, don haka in Allah ya yarda zan ci gaba da taimakonki har zuwa lokacin da za ki sami lafiya. Yanzu zan je na taimaki sauran 'yan uwan naki. Yanzu zan je na taimaki sauran 'yan uwan naki." Ko da gama faɗin haka sai jarumi Darusi ya miƙe tsaye ya tafi inda Yazirina ke kwance, ya shiga gyara mata karayar da ke ƙafarta. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ya ɗaura ƙafar da karare, ya shafa mata wani magani na musamman, sannan ita ma ya tofa mata addu'a. Daga nan sai kuma ya miƙe tsaye ya koma kan Mujahid, ya yi masa duk irin taimakon da ya yi wa Salira da Yazirina. Bayan ya gama yi masa komai tsaf, sai ya dube shi ya ce, "Ɗazu ka ce na ƙi na taimake ku ko na taimaki Salira, har kana cewa ko na kamu da sonta ne ko? To yanzu kuma me za ka ce tun da gashi na yi muku duk irin taimakon da na yi mata, kuma ka gane cewa na fara taimakonta ne saboda halin da ta shiga ya fi naku haɗari?" Wanda sai zanen a zancensa sai kunya ta kama Mujahid, ya ɗan sun da kansa ƙas yana sosa ƙeya, ya ce, "Ka gafarce ni ya kai jarumin jarumai, hakika zargina kawai ya sa na faɗa haka." Da jin haka sai Darusi ya miƙe tsaye daga gaban Mujahid ya juya masa baya, sannan ya ce, "A addini na zargi haramun ne ko da ya zama gaskiya, don haka sai ka kiyaye." Darusi ya dubi Salira, Yazirina, sannan ya juya ya sake duban Mujahid ya ce, "Duk ku ukun ba za ku iya ci gaba da tafiya ba a cikin halin da kuke ciki yanzu, aƙalla sai kun yi jinya ta kwanaki 20. Kun ga kenan kwanakin tafiyar mu sun ƙaru." Ko da jin wannan batu sai hankalin su Salira, Yazirina da Mujahid ya dugunzuma ainun. Salira ta dubi Darusi ta buɗi baki cikin matuƙar ƙarfin hali ta ce, "Ya kai wannan gwarzon jarumi, yanzu babu yadda za a yi mu ci gaba da tafiya a haka, in ya so mu ci gaba da jinyar jikinmu a kan hanya? Ka sani cewa zamanmu a waje ɗaya yana da matuƙar haɗari, saboda duk sa'ad da ka gusa daga kusa da mu, masu farautar mu za su iya bayyana su kashe mu domin su raba mu da taswirar zuwa kogon taskar ajali." Kwadan Salira ta zo nan a jawabinta sai jarumi Darusi ya yi murmushi ya ce, "Da izinin Allah babu abin da zai same ku a tsawon zaman da za mu yi. Ina so ku tuna cewa a halin yanzu fa doki ɗaya ne jal da ya rage mana, tunda aljana Marwisa ta kashe naku dawakan. Ta yaya za mu ci gaba da tafiya da doki ɗaya kuma a cikin yanayin da kuke, musamman ma Salira wacce ko zama akan dokin ba za ta iya ba? Ko za ta iya fara zama ai sai da cikar kwana 7, kuma ko ta fara zama ba za ta juri daɗewa zaman akan doki ba." Kwarajin wannan batu sai duk su ukun suka jinjina kai alamar cewa sun gamsu da abin da ya faɗa, amma sai Salira ta kuma buɗe baki ta ce, "Na amince mu yi kwanaki 7 muna jinya a nan. A ranar kwana na 7 ne ni da Yazirina sai mu hau dokinka. Mujahid a matsayinsa na wanda ya ƙare a hannu zai iya taka kafarsa ya yi tafiya, kai ma haka. Idan kun gaji da tafiyar kafa za mu iya tsayawa ku huta sannan mu ci gaba da tafiya. Hankalinmu zai fi kwanciya idan ka amince da wannan tsari da na zo maka da shi." Kwarajin wannan batu sai jarumi Darusi ya kawo goron numfashi ya ajiye, sannan ya ce, "Hakika wannan shawara da kika zo da ita za ta yiwu, to amma kuma akwai 'yan matsalolin da za mu iya fuskanta.
Waɗanda za su zamo tamkar mun yi gudun gara ne mun tarar da zago. Tarab sai Yazirina ta tar numfashinsa ta ce, "Babu matsala, za mu iya jurar duk irin matsalar da muke fuskanta." Da jin haka sai Darusi ya gyaɗa kai ya ce, "Shikenan, tunda kun aminta da hakan, yanzu abu na farko da za mu yi shine mu ɗauke gawar wannan aljana mu kai ta can nesa mu ƙone ta yadda warinta ba zai dame mu ba ko ya dami sauran halittun da ke cikin dajin nan. Bayan nan kuma sai mu shiga cikin wannan kogon dutse na wannan aljana mu caje shi, mu tabbatar da cewa babu wani mugun abu a cikinsa domin mu zauna a cikinsa." Ko da jin wannan batu sai Salira ta ce, "To yanzu in banda abinka, ta yaya mu da muke a nakasce za mu iya taya ka wannan aiki?" Darusa ya murmushi ya ce, "Ai dama ba cewa na yi sai kun sa hannu ba a cikin wannan aiki, kawai dai ina sanar da ku ne yadda ya kamata a yi." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Darusi ya je ya ɗauko wata doguwar igiya a cikin jakar guzurinsa wacce matafiya ke amfani da ita wajen hawa duwatsu da tsaunuka masu tsawo. Ya haɗa gawarwakin dawakan a waje guda game da gawar aljana Marwisa, ya ɗaure su tamau. Kawai sai ya kama igiyar da hannu ɗaya ya ja gawarwakin duka a ƙas ya nufi wani ɓangare daban na dajin. Yana cikin tafiya ne ya tsaya cak, kawai sai ya dawo da baya ya baro mushen gawarwakin a can gaba. Ya zo gaban su Salira ya tofa wata addu'a, sannan ya dube su ya ce, "Kada ɗayan ku ya kuskure ya ƙetare inda kuke." Ko da gama faɗin hakan sai ya juya ya je ya ci gaba da jan mushen su. Su kuwa su Mujahid sai suka bi shi da kallo kawai cikin tsananin mamaki sai da ya kauce. Ba komai ne ya ba su mamaki ba face ganin irin tsananin ƙarfin damtsen sa. Sun sani cewa inda za su taru duk su ukun ma ba za su iya jan gawarwakin ba uku a ƙasa sai dai da ƙarfin sihirin tsafi, amma gashi Darusi ya haɗa har da ma gawar aljana Marwisa wacce nauyinta ita kaɗai ya ninka na doki guda uku. Nan fa suka yi ta al'ajabi suna tattaunawa akan al'amarin, inda Yazirina ta dubi Mujahid ta ce, "Kai, wai shin anya kuwa Darusi mutum ne?" Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya bushe da dariya ya ce, "Tabbas Darusi mutum ne kamar mu, yana ci yana sha kuma yana yin duk irin buƙatar da muke yi. Idan ya ji ciwo jini na fita a jikinsa, idan ciwo ya kama shi sai ya yi jinya. To menene bambancin mu da shi? Bambancin shine yana da baiwa da matuƙar ƙarfin damtse, addininsa ba irin namu ba ne, yana da matuƙar haƙuri game da jurewa wahala komai tsananinta domin cika burinsa. Ban taɓa haɗuwa da mutum da ya burge ni ba kamar sa." Ko da Mujahid ya zo nan a zancensa sai Salira da Yazirina suka kamu da tsananin mamakinsa. Yazirina ta ce, "Idan har Darusi yana burge ka, hakan na nufin cewa za ka iya yin imani da addininsa, haka ne?" Mujahid ya yi murmushi ya ce, "Wannan tambaya ba a kaina ni kaɗai take ba, tana kanmu duk mu ukun. Ni na tabbatar da cewa kuma Darusi yana burge ku. Ko da kuwa kun tsane shi a cikin zukatanku, amma na sani cewa da sannu za ku ji kuna son sa kafin mu ƙara wannan tafiya. Akwai abu guda da zai faru ya sa dukkaninmu mu yi amanna da shi." Kwarajin wannan batu sai Salira da Yazirina suka dubi Mujahid cikin mamaki. Salira ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Menene wannan abu da zai faru wanda zai sa na ƙaunaci wannan shashashen jarumi? Ka sani cewa na tsane shi kamar yadda na tsani mutuwata, duk da cewa ya ceci rayuwata. Ni kawai ina yin wannan tafiya ne tare da shi bisa lalura, saboda yana da matuƙar amfani a gare mu." Sa'ad da Mujahid ya ji wannan batu na Salira sai ya gyaɗa kai ya ce, "Ba zan gaya miki abin da za ki yi ki ƙaunaci jarumi Darusi ba a nan gaba, kuma ina mai shawartar ki da ki ɓoye ƙiyayyarki a gare shi, kuma ki yi ƙoƙari ki saisaita zuciyarki a kan ƙinsa, saboda tsananta ƙiyayya ko soyayya abu ne mai haɗari a rayuwa, saboda maƙiyi kan iya zama masoyi, kuma masoyi kan iya zama maƙiyi." Ko da gama faɗin hakan sai Mujahid ya miƙe tsaye ya je inda dokin Darusi yake, ya ɗauko battar ruwa ya buɗe ya kurɓa sau biyu, sannan ya juya ya dubi Yazirina cikin murmushi ya ce, "Kina da buƙatar ruwan ne?" Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Ina buƙata mana." Mujahid ya nufi inda Yazirina ke zaune domin ya bata ruwa ta sha, amma sai Salira Ta kira sunansa ta ce, "Ni laifin me na yi maka da ba za ka yi mini tayin ruwan ba? Ka sani cewa ko don doguwar tafiyar da muka sha kafin mu zo nan da kuma baƙin gumurzun da muka sha da aljana Marwisa, dole ne kowannen mu ya ji ƙishirwa. Idan kuma son da kake yi wa Yazirina ya fi wanda kake yi min, sai ka fara bata ruwan ta sha na gani." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Mujahid, ya kasa gane abin da take nufi. Shi dai ya sani cewa tsakanin ita da Yazirina babu wacce ya furtawa kalmar so a fili, amma kuma ya fuskanci cewa kowaccensu tana son sa, amma a baɗini. Cikin zuciyarsa hankalinsa ya fi karkata zuwa kan Yazirina saboda yana matuƙar tsoron Salira bisa ganin irin tsantsar rashin imaninta da yadda ta mai da rayukan bil'adama tamkar ma na kiyashi. Mujahid ya tsaya yana ɗuru-ɗuru, ya rasa wacce zai kai wa battar ruwan yayin da yake riƙe da battar da lafiyayyen hannunsa. Ɗayan hannun nasa kuwa, sa'ad da Darusu ya gyara masa karayar, ya rataye shi bisa wuyansa da wani farin kyalle mai ƙwari. Mujahid na cikin wannan hali ne suka jiyo sakuwar dawakai da yawa an durfafo bakin wannan kogon dutse daga can nesa. Nan take duk su ukun suka ɗimauce, hankalinsu ya dugunzuma ainun. Mujahid ya rasa abin da ya kamata yi, har ya yunkura zai ruga zuwa gaba ya bar su Yazirina a wajen, sai Yazirina ta daka masa tsawa, ta dube shi da idanunta suka ciko da kwalla ta ce, "Kai Mujahid, ashe dama za ka iya guduwa ka bar ni yayin da ka ga masifa? Ni a tunanina kana so na kamar yadda na kamu da tsananin son ka. Na zaci cewa za ka iya sallama rayuwarka domin ceto tawa, tamkar yadda zan iya sallama tawa don taka. To ka sani cewa tsayuwarka a nan ne kaɗai zai sa ka tsira da rayuwarka, amma idan ka yi taku ɗaya gaba mutuwa za ka yi, tun da jarumi Darusi ya gargaɗe mu akan hakan. Idan ka manta ne, yanzu na tuna maka, kaga kenan na ceci rayuwarka. Yanzu ni ke bin ka bashi a rayuwa, ba zan sake yarda da kai ba har abada face ka biya ni wannan bashi da nake bin ka, wato ka ceci rayuwata." Kwadajin wannan batu sai Salira ta ji wani irin mugun kishi ya turnuƙe ta, har ta buɗi baki za ta ce wani abu sai ga rundunar mayaƙa ta iso dab da bakin kogon dutsen. Aƙalla mayaƙan sun kai su 400,000, kuma dukkaninsu cikin gagarumar shigar yaƙi suke, ɗauke da muggan makaman yaƙi. A gabansu mutum huɗu ne mafiya kwarjini, kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewa sarakai ne saboda yanayin shigarsu da kuma kayan yaƙin nasu irin na sarakai ne. Uku daga cikin sarakan fitattu ne a nahiyar, ɗaya kuwa baƙon sarki ne daga wata nahiyar daban, kuma duk ya fi su girman kwarjini gami da ƙira irin ta manyan sadaukai. Da isowar wannan runduna sai suka ja linzamin dawakansu suka yi cirko-cirko suka ƙorawa su Yazirina idanu, yayin da ƙurar dawakan tasu ta lafa. Bayan ƙurar ta lafa sai bakon sarkin ya dubi Salira da Yazirina ya bushe da mahaukaciyar dariyar mugunta, sannan ya murtuke fuskarsa tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, "Yanzu gashi a karon banza mun sami tsuntsu daga sama gashashe. Kun gama yaƙar junanku, kun yi haɗin kan dole domin ku je ku mallaki dukiyar da ke can taskar ajali, amma ga iya inda gudunku ya ƙare. Ba tare da mun sha wahalar komai ba za mu kashe ku mu ɗauke taswirorin da ke tare da ku, tunda abin dogaron naku jarumi Darusi baya nan bare ya ba ku kariya. Ku sani cewa ni ne Sarki Damshan na birnin Damashka. A halin yanzu ni ne shugaban sarakuna uku na nahiyarku da ke tare da ni domin sun yi mubaya'a a gare ni. Ina mai tabbatar muku da cewa duk duniya babu matsafi da ya kai ni ƙarfin sihirin tsafi. Na san komai akan dukiyar taskar ajali, kuma duk abin da ya faru tsakaninku da wannan bakon jarumi na gani a cikin madubin tsafi na. Yanzu kuna da zaɓi biyu, ko dai ku yi mubaya'a a gare ni, ku bani waɗannan taswirori guda uku cikin ruwan sanyi, ko kuma na kashe ku na ƙwace taswirorin da ƙarfin tsiya. Ko da Sarki Damshan ya zo nan a zancensa sai kawai ya ji Salira ta bushe da dariya cikin tsananin ƙarfin hali, duk da cewa a kwance take Tana jin matsanancin zafi da zogi a jikinta. Daga can sai ta karkato da kanta da ƙyar ta dubi Sarki Damshan. Ta buɗi baki ta ce, "Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa kamar yadda wannan duniya take da faɗi, haka ma abin cikinta yake da yawan gaske. Komai sammakonka wani a tafiye kwana, komai nisan gari akwai wani a gabansa. Idan ka gane abin da nake nufi, komai kake takama da shi sai an sami wanda ya fi ka. Bisa ganin yadda aka raine ni a cikin tsumin tsafi kuma aka bani gagarumin horon yaƙi da zan iya fafatawa babu wanda zai iya kai ni kas. Amma da na haɗu da wannan bakon jarumi sai na raina kaina, alhalin da ina ganin kamar zan iya aza gammo a kaina na yi dakon duniyar gaba ɗaya. Kamar yadda ka ba mu zaɓi guda biyu, ni ma yanzu na baka zaɓi biyu. Ko dai ku gudu kai da muƙarrabanka domin ku ceci rayuwarku kafin jarumi Darusu ya dawo nan, ko kuma ku jarraba karɓar waɗannan taswirori guda uku daga hannunmu, wanda hakan ba zai taɓa yiwuwa ba." Ko da jin wannan batu sai Sarki Damnash ya fusata ainun, take zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ya dubi dakarun da ke bayansa ya ce, "Ku yi musu ruwan kibiyoyi." Nan take dakarun suka zazzaro kibiyoyi suka ɗana a kan baka, kowa ya taɓe bakan nasa ya saki harbi. Wohoho, haƙiƙa abin al'ajabi baya ƙarewa a cikin wannan duniya. Ko da dubban dakarun suka harbo kibiyoyinsu, sai kibiyoyin suka tsaya cak a gaban su Yazirina a saman su, ba su cake su ba kuma ba su faɗi ƙasa ba. Ko daga nan haka sai Sarki Damnash ya fara amfani da ƙarfin sihirinsa da hannayensa ya rinka motsa kibiyoyin domin su je su cake su Salira, amma sai kibiyoyin suka juyo da baya da gudu tamkar sannan aka harbo su daga cikin bakan, suka je suka cake gaba ɗaya dakarun da suka harbo su da farko. Nan take gaba ɗaya dakarun suka faɗo ƙasa matattu daga kan dawakansu. Sai sarakunan uku suka firgita ainun suka ɗimauce. Nan take suka kaɗa linzamin dawakansu suka juya da baya da gudu suka runtuma zuwa cikin daji, suna yi wa dawakansu ƙaimi domin su tsira da rayuwarsu. Suka bar Sarki Damnash shi kaɗai a tsaye, zuciyarsa a ƙeƙashe, ko alamar tsoro babu a kan fuskarsa duk da ganin abin da ya faru. Fuskarsa ce kawai ta ci gaba da yatsinewa, zuciyarsa na ci gaba da farfasa kamar za ta ƙone. A daidai wannan lokaci ne suka hango jarumi Darusi ya durfafo su a guje yana riƙe da takwabinsa tsirara. Ba komai ne yasa Darusi ya zara takwabinsa ba ya rugo da gudu ba face hango dubban ɗaruruwan dawakai daga can nesa, amma ko da ya matsa kusa sai ya ga ashe gaba ɗaya mahayan dawakan sun zube ƙasa matattu, saura mutum ɗaya jal a tsaye a wajen. Sai ya daina gudu kuma ya mayar da takwabinsa cikin kufenta. Ko daga nan haka sai Sarki Damnash ya sauko daga kan dokinsa ya riƙe ƙugu yana mai fuskantar jarumi Darusi yana jiran isowarsa. Da isowar jarumi Darusi ya zamana cewa tazarar da ke tsakaninsu da Sarki Damnash bata wuce taku 5 ba, sai ya tsaya cak suka ƙura wa junansu idanu. Kawai sai Sarki Damnash ya bushe da dariya bayan ya yi wa Darusi kallon raini da wulaƙanci. Lokaci guda kuma sai ya murtuƙe fuskarsa ya ce, "Ya kai wannan wawan jarumi, ka yi sani cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. A halin yanzu duk faɗin duniya babu wani jarumin da ya fi ni ƙarfin damtse, iya yaƙi da kuma ƙarfin sihirin tsafi. Idan ka isa ka zo mu fafata da zallan ƙarfin damtsenmu da iya yaƙinmu. Na rantse da girman iyayena ba zan yi amfani da ƙarfin sihirin tsafi na ba. Kai ma ka rantse da girman iyayenka cewa ba za ka yi amfani da ƙarfin sihirinka ba. Yanzu nan cikin daƙiƙu kaɗan zan kashe ka, na rushe burinka na son yaɗa addininka a wannan nahiya gaba ɗaya, sannan na kashe waɗancan matan da ke ɗauke da taswirorin da ke hannunsu guda uku, na je na mallaki taskar ajali na zamo sarkin duniya gaba ɗaya." Ko da Sarki Damnash ya zo nan a jawabinsa sai jarumi Darusi ya gyaɗa kai ya ce, "Me yasa baka kashe Salira da Yazirina ba kafin na zo nan ka ɗauki taswirorin? Na tabbatar da cewa Ka yi ƙoƙarin yin hakan amma ka kasa, kuma a dalilin hakan ne gaba ɗaya dubbannin ɗaruruwan waɗannan mayaƙan naku suka rasa rayukansu. Kamar yadda kai alkawari cewa ba za ka yaƙe ni da ƙarfin sihirin tsafinka ba, ni ma zan yaƙe ka da tsagwaron ƙarfin damtsena da kuma iya yaƙi na. Kuma ka sani cewa ni bana tsafi, bana aiki da wani sihiri. Duk wani ƙarfi na musamman da ka ga na samu daga Ubangijina ne kawai. Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Darusi ya gyara tsayuwarsa, sannan ya fito sarkin Damnash da hannunsa yana mai yi masa nuni da ya zo su fafata. Ko da ganin haka sai sarki Damnash ya zara takobinsa ya ruga da gudu zuwa kan jarumi Darusi yana mai kurma uban ihu irin wanda ke firgita dandazon mayaka a filin daga. Ai kuwa shi ma jarumi Darusi sai ya yi wuf ya zara tasa takwabin ya tare shi, suna haɗuwa kuwa suka rugunsume da masifaffen yaƙi mai tsananin ban tsoro da ban al'ajabi, domin suna kai wa junansu sara da suka ne cikin baƙin zafin nama, juriya da jarumtaka ta gaban kwatance. Tun da Darusi yake karo da mazaje bai taɓa haɗuwa da zarton namiji mai zafin nama, ƙarfin sara da nauyi ba tamkar sarki Damnash, domin suna fara yin wannan gumurzu ne ya gane cewa lallai yau fa ya gamu da gamansa, amma saboda ƙarfin imaninsa da dogaro da Allah ko kaɗan zuciyarsa ba ta karaya ba. Salira, Yazirina da Mujahid kuwa ko da suka ga irin salon yaƙin sarki Damnash kuma suka ga yadda yake neman ƙuntatawa jarumi Darusi, sai hankalinsu ya dugunzuma ainihin, suka fara tunanin cewa lallai wannan takadarin sarki zai iya samun nasara akan jarumi Darusi, kuma da zarar ya gama da shi su mata su ta ƙare. Nan fa zuciyoyinsu suka karaya, suka kamu da tsananin baƙin ciki game da karayar zuciya, suka fara tunanin cewa dukkan burinsu na duniya ya rushe. Babban abin da ya ɗaga musu hankali shine ko da aka sami kusan rabin sa'a ana yin wannan gumurzun, sai ya zamana cewa da ƙyar jarumi Darusi ke iya kare hare-haren da sarki Damnash, kuma ko kaɗan baya iya mayar masa da martani saboda ya fara gajiya. Shi kuwa sarki Damnash kamar ma a sannan ya fara gumurzun. Ana cikin hakan ne sarki Damnash ya shammaci jarumi Darusi ya daka tsalle sama ya kawo masa wani wawan sara a kafaɗa. Darusi ya yi amfani da hannayensa biyu ya riƙe takwabin ya kare saran, amma saboda ƙarfin saran da nauyinsa sai da kaifin takwabin ya dira akan kafaɗar tasa ya yanke shi. Take jini ya tsatsuwa. Jarumi Darusi bai san sa'ad da ya kwala kabbara ba sakamakon tsananin zafin zogin da ya ji, amma sai shi ma ya yunkura cikin shammaci ya daka tsalle sama ya zabga wa Damnash duka a kafaɗarsa. Saboda ƙarfin dukan sai da Damnash ya yi katantanwa a tsaye sau biyu, amma sai ya tsaya cak ba tare da ya faɗi ba saboda tsananin jarumtaka. Ko da Damnash ya ji danshi a kan leɓensa ya shafa ya ga ashe jini ya fito sakamakon bugun da Darusi ya yi masa, sai ya kamu da tsananin takaici ya kurma uban ihu a karo na biyu. Sannan ya dubi jarumi Darusi ya ce, kai ne jarumi na farko da ya taɓa samun nasarar fitar da jini a jikina. Tabbas daga yau ba za ka sake samun irin wannan damar ba, kuma yanzun nan zan maishe da kai tarihi da kuma ko a labari ba za a sake tunowa da kai ba. Darusi ya ce, ni kuma yanzu nan da izinin Ubangiji na zan bar maka shaidar da sai dai a binne ka da ita a kabarinka, kamar yadda za a binne tarihin ɗaukakarka da jarumtakarka. Kafin Darusi ya gama faɗin abin da ke bakinsa, tuni sarki Damnash ya fara ja da baya. Ko da ganin haka sai shi ma jarumi Darusi ya fara ja da bayan, yana ƙirga takun da Damnash ke yi har sai da kowannensu ya kura abokin gwamin idanu suna tunani da nazari akan abin da za su yi sami nasarar hallaka juna. Duk wannan abu da ke faruwa, Mujahid, Salira da Yazirina sun zuba idanu suna kallo cikin tsananin tsoro da fargaba. Kamar haɗin baki sai jarumi Darusi da sarki Damnash suka ɗaga takubban sama a lokaci guda kuma suka rugo da gudu zuwa kan juna. Ko da ya rage saura taku uku kacal su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama ya kai wa ɗan uwansa mugun hari.
A tare suka duro ƙasa suna masu juyawa juna baya, amma sai su Mujahid suka ga Darusi da Sarki Damnash sun kame cak kamar gumaka, kowannensu akwai jini a jikin takwabinsa, amma kuma a sassan jikinsu ba ɗigon jini. Tsawon 'yan daƙiƙu kimanin 10 suna tsaye a kame kawai, kuma sai aka ga hannun Sarki Damnash na hagu ya tsinke ya faɗi ƙasa, jini ya kama zuba daga cikin dungulmin hannun. Amma saboda tsananin juriya da jarumtaka, sai Sarki Damnash ya sunkuya ya ɗauki yankakken hannun nasa ya kura masa idanu, yana mai tsananin mamaki da takaici yadda aka yi jarumi Darusi ya sami nasarar sare masa hannu. Shi kuwa jarumi Darusi sai gani aka yi ya dafe gefen cikinsa ɓangaren dama, jini na zuba, kuma ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa, amma sai ya yunƙura cikin jarumtaka ya miƙe tsaye ya je inda dokinsa yake yana layi kamar zai sake faɗuwa. A haka ya buɗe jakar guzurinsa ya ɗauko zare da allura ya kama ɗinke raunin da ke gefen cikin nasa da kansa. Har ya kammala ɗinke raunin, Sarki Damnash na tsaye riƙe da yankakken hannun nasa, yana kallon hannun yana dukan kansa tamkar mahaukaci sabon kamuwa, kuma yana cizon leɓensa saboda tsananin takaici da baƙin ciki. Daga can kuma sai ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu. Ihun nasa ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa, ya firkita duk wani abu mai rai da ke cikinsa. Tirkash. Mu haɗu a Taskar Ajali littafi na shida domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labarin. Marubucin ne ya faɗi haka. Sai ni da na karanta muku littafin Najib Ishaq Saleh.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.